Idan ka biya wannan sura ƙafa bakwai a cikin wannan wata na Rajab, Allah zai buɗe maka ƙofofin sa'a da arziki da samun wadata. Allah zai warkar da kai daga cutan da ke damunka, zai warware maka duk damuwan da ke damunka, sannan zai azurta ka da arziki na shekaran guda, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadu allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak, salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai daraja na wannan wata da muke ciki, watan Rajab, wata na alfarma, wata na neman kusanci da Allah, wata na karɓan ibadu, wata na samun sa'ada, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya karanta wannan sura, insha Allahu zai ga canji a rayuwar shi, sannan Allah zai buɗa mar hanyoyi na samun sa'a akan duk abin da yake yi ko kuma duk abin da ya nufa. Wannan sirri ana yin shi ne bayan sallar asuba, bayan mutum ya gama ya idar da sallar asuba, ya yi auradan da yake yi da azkarai da yake yi, sai karanta Suratul Fatihatul Kitab kafa bakwai, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin, kafa bakwai a cikin ruwa. Amma har kullum dai mutum ya rinka salatin Annabi kafin ya fara duk wani addu'a da zai yi, saboda neman tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kamun kafa. To bayan mutum ya yi, sai ya sha wannan ruwa, ya shafe fuskan shi kuma da wannan ruwa. Bayan haka sai karanta wannan aya: Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Kafa bakwai, kafa bakwai. Wannan aya Suratul Ma'ida, kafa aya na 120, 114. Bayan mutum ya karanta wannan, sai ya ce: ya Razzaku, ya Fattahu, ya Wahabu, ya Ganiyu, ya Muguni, ya Basir. To bayan haka, bayan sallar isha kuma, bayan sallar isha ko kuma kafin dai mutum ya kwanta bacci, bayan ya ce, afwan, na ɗaya mantuwa, bayan mutum ya yi karanta Suratul Fatiha a ruwa, ya sha, ya shafa fuskan shi, sannan ya karanta wannan aya rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i zuwa ƙarshe, ya ce ya Razzaku kafa bakwai wancan aya, sannan ya ce ya Razzaku, ya Fattahu, ya Wahabu, ya Ganiyu, ya Muguni, ya Basir. Bayan haka sai mutum ya cika da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutum ya samu sirrin farko na salatin Annabi da ƙarshe kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen dama a wannan sirri akwai salatin Annabin, shi yasa muka ƙarfafa a farkon ma mutum ya fara ma Annabi salati, saboda duk addu'ar da aka sa ta tsakiyar salatin Annabi, to Allah ba zai karɓi salatin ya bar maka addu'arka ba. Wannan haka ba zai yiwu ba, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan haka, kafin baccin mutum sai karanta, ko bayan sallar isha sai karanta Suratul Fatiha kitab kafa 41, kafa 41. Mutum zai riƙe wannan sirri na kwana 7. To dan Allah mutum ya yi wannan sirri, ya saurari irin alkhairai da zai gani Da buɗi na shekara guda, Allah zai mai buɗi na shekara guda. Mutum ya jarraba ya gani, kuma ya zama cikin ikhlasi. Ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu iza da'ani. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.